Alhamdulillahi, yau kuma mun ɗauko wani babban al'amari game da mutumin da Allah ya masa ni'ima yake jin tsoron gushewarta, ko kuma mu iya cewa ma magani daga ko kariya daga kambun baka. Akwai wasu tarbiyoyi wanda muka gaje su iyaye da kakanni, za ka ga da yawa in suka ga abu haka wanda ya ƙayatar masu ya birge su, sukan faɗi kalmomi na alkhairi, kai masha Allah, masha Allah, irin dai haka abin da ya kama da haka. Wannan fa ya yi daidai da sunna, ya yi daidai da karantarwa Alkur'ani mai girma, kamar yadda za mu gani daga hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa man ra'a shay'an fa ajabahu, duk wanda ya ga wani abu, wannan abin da ya gani sai ya ƙayatar masa, sai ya birge shi, sai to me ya kamata ka yi a wannan lokaci? To ga abin da ya kamata ka yi idan ka ga wani abu ya ƙayatar maka ya birge ka, abin da ya kamata ka yi shine sai ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. In ka ga misali ga wani abu, ko wannan yana daga cikin musibobin da ke faruwa da mu, rashin yin haka. Da yawa zaka ga wani yaro, misali yaro lafiya ya kyakkyawa, ko kuma yana da ƙoƙari ko yana da kaza, sai zamanto a madadin mutum ya faɗi wannan kalmomi na alkhairi zuwa ga yaron, sai zamanto abubuwan da ake faɗa sai zama cutarwa zuwa ga shi yaron. Domin shi ainu kambun baka annabi ya ce gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma da yawa wani na da shi kuma bai san yana da shi ba. Amma menene zai yi maganin kambun baka kai daga gare ka ya zamanto baka cutar da waninka ba? Shine lokacin da kaga wani abu ya birge ka game da waninka, matarka ce, waninka ne, dukiyar wani ne, shagon wani ne, gidan wani ne, kawai ka gani kai masha Allahu la quwwata illa billah. To wannan zai zama kariya, kai kanka baka cutar da ma'abucin wannan ni'ima ba. To idan kuma kai din ne Allah ya ni'imta ka da wannan fa, idan kai din ne ma Allah ya ni'imta ka, Allah ya kyautata halittarka ne, Allah ya kyautata maka a kaza, Allah ya baka yara masu albarka, ko wani zai ce kai gidan nan naka ya kyau, suka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Wannan kaza kazanka yana da kai alhamdulillah masha Allahu la quwwata illa billah. Wani zai ce kai kaga gonanka ko yanda ta yi kyau, kai masha Allahu la quwwata illa billah. Kai ka faɗa da kanka, ko da a ce shi wannan akwai wani abu na daga gare shi wanda baka sani wani alkhairi, wannan abin da ka faɗa masha Allahu la quwwata illa billah zai hana gushewar wannan ni'ima daga gare ka. Kamar yadda za mu gani Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lam yadurruhu al-ain, duk wanda ya ce masha Allahu la quwwata illa billah akan ni'iman da Allah subhanahu wataala ya yi masa, to mai kambun baka ba zai iya cutar da wannan ni'iman da Allah subhanahu wataala ya yi masa ba. Ba zai ba. Ba zai ba. Da yawa daga cikin musibobin da muke gani a karan kanmu ko a dukiyarmu ko a meye namu, wallahi yana daga cikin fitintunu irin waɗanda masu kama da wannan. So yana daga cikin hanya mafi sauƙi da za a magance kambun baka da abin da ya kama da haka da jin tsoron gushewar ni'ima a faɗi haka. Mu duba mutanen nan guda biyu mana, kissa ga ta nan wanda kusan za a ci duk juma'a kowannen mai yana bita akan waɗannan ayoyi game da mutane guda biyu. Ɗaya talaka ne mai imani, ɗaya kuma yana ganin shi alhamdulillahi Allah ya ni'imta sa, ya zo yana ganin gonarsa kawai ga yanan ta yi yabanya, ta yi kyau, ta yi kyau, yake gaya ma shi abokin maganarsa cewa fa shi gashi irin gonar da Allah ya basa, bai ma nuna Allah ba, kawai ga irin gonar da yake da ita, shi yana ganin ni'imar nan ba za ta ƙare ba, sannan shi yana ganin ya fi shi arziki, ya fi shi ƙarfin jama'a, kai shi fa yana ganin ma fa ko a kiyama fa sai ya fi shi matsayi, sai ya fi shi daraja, sannan kuma kaza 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 kaza. Shi wannan ba Allah shi ya kai wani wala wala iz dakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Dan me da ka shiga wannan gonar nan taka ka ganta ta birge ka ta ƙayatar maka, baka ce masha Allahu la quwwata illa billah ba? Shagon ka ne zaka shiga, kaga alhamdulillah Allah ya mu shago albarka, ga kwastomomi nan cike, kace masha Allahu la quwwata illa billah. Abu ne ka gani ka shiga ofis ɗinka ne Allah ya nimta ka, yau ni ne shugaban wannan ma'aikata, kai masha Allahu la quwwata illa billah. Wani ne ya zo yana neman ki aure kuma kina son wannan ni'ima da Allah ya kawo miki, kar a ce ya zo ya kubuce maki, ki ga samu ki ga rashi, kai masha Allahu la quwwata illa billah. Da ne kika haifi ɗanki, kai gwanin sha'awa, kai masha Allahu la quwwata illa billah. Jarabawa mutum ya zana ya ci jarabawa, masha Allahu la quwwata. Duk abin da ka gani na daga ni'imar Ubangiji subhanahu wataala, kana jin tsoron gushewa wannan ni'ima, masha Allahu la quwwata illa billah. Abin da kake cewa masha Allah, abin da Allah ya so yake kasancewa.
Kuma la quwwa, baka da wani ƙarfi wurin samu haka, Allah ne ya kaddara maka fa, daga Allah ne fa. To kamar kana ba wai kamar ba ne, kana ƙara nuna godiyarka ga Ubangiji subhanahu wataala ne akan ni'iman da ya maka, kuma wannan shine zai hana gushewar. Rashin sanin haka, rashin aiwatar da haka, wallahi shi ke kai mutane zuwa ga wani irin matsanancin halin da ba su tsammani ba. Akwai wani labari da zan ba da, ba zai wuce takaitaccen labari ne. Wata rana ina tare da mai gidana ne, wallahi matar shi bata sani ba, ya je so Honda Civic sabuwa dalleliya model din wannan shekara a lokacin nan. Sai mata aka ce mata Hajjiya, sunanta Hajjiya wance, ba sai na faɗi suna ba. Tana fitowa sai kai wace mata ga makulli sabuwar mota, ba Belgium ba. Tana gani kai abin da ya birge da baiwa Allah, ta ce kai masha Allahu la quwwata illa billah. Sai ta kama mijinta cikin girmamawa da nuna godiya ga Ubangiji. To daga nan fa motoci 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 mata take ta hawa hawa hawa, har yanzu cikin hawa motoci take, har yanzu gaba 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 take. Saboda me? Saboda na ni'iman da Allah ya mata, ta nuna godiya da masha Allahu la quwwata illa billah. To ke haka fa, haka ke tsakaninki da mijinki, idan ya kawo miki ni'ima kina godewa Allah, kina cewa masha Allahu la quwwata illa billah. In kin ga mijinki kina cewa mijinki, kalli mijinki kawai, kalli huskar shi, take ce kai masha Allahu la quwwata illa billah. Shi zai hada wata ƙwace miki miji, shi zai baki kariya daga matan waje akan su yi snatching din mijinki. Saboda mene? Ki kallon mijinki kawai, kalli fuskar shi, ce masha Allahu la quwwata, ni ne Allah ya ba wannan mijin, kai masha Allahu la quwwata illa billah. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma ka dawo da mu a cikin ni'ima. Masha Allahu la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.